Littafin Ni da Antina kashi na 13. Umar haka yake haƙar antinsa, yake buga mata bura, yake shigewa ƙasanta, haka yake bubbuga mata sosai. Ya cika mata gabanta ko in ce gindinta da buransa inda yake buga mata sosai. Take jin shi har cikin maƙogwaronta, take ihu da magiyan lalle lalle don Allah ya ɗaga ta. Shi kuma ba fahimtar ta yake ba saboda bai samu gamsuwar shi ba. So yake in ya samu gamsuwa kafin nan ya ɗaga ta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Haka antin sannan inda kuka san rai zai yi halin shi. Shi kuma Umar da ya fahimci cewa wannan antin nasa fa ta fiye jaraba, sannan kuma ko da ya ɗaga ta ma ba zai wuce ɗan awanni kaɗan ba zai kalla ta zo tana ta bibiyansa. To shi yasa yake so yanzu ya mata cin kasha, ya mata ba daɗi. Shi yasa bai ma kula ta ba. Haka ya ci gaba da buga mata gwatso. Ya mata wani ci ne wanda shi kanshi bai ma taɓa kalan irin wannan ci ɗin a kanta ba. Da ya kalla ta ciwu sosai sannan ya ɗaga ta, ta aza barinta zai yi. Ai ina ba barinta zai yi ba. Wage mata ƙasanta ya yi, ya wage sosai yana ganin ƙwaryan ƙasan gindinta inda yake zubar da ruwa na ni'ima. A hankali ya zura hannun shi ya tura, ta ce wayyo Allah, yau kan na mutu, yau kan na mutu, na lalace, wayyo Allah na Umar, Umar zai halaka ni, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Haka yake tura hannunsa, yake wasa da hannunsa a cikin ƙasanta. Haka yake wasa da hannunsa. Haka ya danna kan ɗan dabinonta da hannunsa ya danna, ya danna ta ce wayyo Allah Umar, wallahi ka kashe ni, ka halaka ni Umar, wayyo, wayyo Allah na. Ai a take ya cire hannunsa ya ƙara ɗauko harshensa ya tura a ƙasanta yana lasar ruwan da yake fitowa daga gindinta. Haka yake lasar ruwan nan yana zuƙa tamkar wanda yake zuƙan wani ruwa. A take kawai ya wani zuƙo ƙasanta gaba ɗaya. Ta ce wayyo Allah, wayyo ya kashe ni, ya halaka ni wallahi, yanzu kan shi kenan. Ah, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Haka ta yi iya magiyanta kafin nan Umar ya ɗaga ta ya ce to yanzu ya? Ta ce Umar ai ya kashe ni, wallahi irin wannan sarrafa da kake yin nan ai za ka halaka ni. Shi kenan. Tashi ya ɗaga ta ya ce to yanzu mu je muyi wanka ko? Ta ce to. Kai kawai ta gyaɗa masa, muryar nata ba wani fita yake haccan ba. Shi ya taimaka mata suka wuce toilet suka je suka yi wankansu cikin jin daɗi da kuma ƙaunar junansu. Bayan sun yi wanka sosai sun zo za su fita ma ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ya sa hannunsa a ƙasan ɗan dabinonta ya ɗan murza, ya ɗan murza, ya ɗan murza, ta ɗan yi ƙaranta sannan ya sake. Ya ɗaura hannunsa a kan na shanunta ma ya ɗan murza mata kan nononta nan ma ta ɗan yi ƙaranta sannan ya sake ta ya ƙara komar da ita bahon wanka. Ya mata wanka sosai ya wanke hannunsa shi ma da sauran jikinsa da ya ɗan ƙara ɓatawa kafin nan ya ɗago ta ya ce to mu koma falo ko? Ta ce mu koma, mu koma falo. Tawul ya ɗauka ya ɗaura mata a ƙugunta shi ma ya ɗaura a ƙugunsa. Ya zo ya kunna musu TV suna gani cikin so da kuma ƙaunar junansu. Sannan ga abinci dama already an riga an ajiye. Suna cin abinci suna kallon cikin so da ƙaunar juna. Daga bisani kam ma hannunsu suka haɗe waje ɗaya suna ta cin abincin nasu suna kallo hakan nan cikin jin daɗi da kuma ƙaunar abubuwan da suke da buƙata a tsakaninsu. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Alhaji Sambo kuwa, Alhaji Sambo fa iya haƙura ya haƙura kuma iya zautuwa ya zautu. Ya rasa abin yi, ya rasa me zai yi, ya rasa me zai yi. Sannan Hajiya Binta ba ta nan, ta yi tafiya. Kuma Hajiya Binta ta ce masa za ta yi sati ɗaya. Ya haƙura a kan cewa ta yi sati ɗayan ɗin. Amma yanzu tun tafiyanta kusan sati 2 kenan ba ita babu labarinta. In ya kira layinta ma sai a ɗauka a ce wai tana cikin gida ba ta fito ba. Kuma yana jin muryar ƙannenta amma gaba ɗaya abubuwa sun masa yawa. Abin da ya yanke kawai shine gara ya kira Sami kawai. Gara ya kira Sami ya more a kanta kawai gaskiya saboda ba zai iya riƙe kanshi ba. Wayansa ya ɗauka ya danna layin Sami. Yana bugu kuwa bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Hello Alhaji na, ya gajiya? Lafiya ƙalau, ya aiki? Ya kuma jin daɗin ka? Alhaji ya ce lafiya ƙalau wallahi Sami. Ya kwana biyu? Ta ce wallahi lafiya ƙalau ba komai. Ya kina ina ne? Eh, yanzu haka dai ina hanya zan tafi shopping. Ok, to kina ji ba?
Yanzu haka ne kuma ina ofis ɗina. Da Allah idan ba damuwa ina son kallon ki ko? Ta ce to zuwa yaushe kenan? A'a yanzu mana. Yanzu kuma? Eh mana yanzu mana. Don Allah ki zo. Don Allah akwai damuwa ne. Shikenan Alhaji na babu damuwa. Gani nan zuwa yanzu kuwa. Haka ta jiyo da mai mashin ɗinta akan cewa ya mai da ita ofis ɗin Alhaji Sambo. Haka ko aka yi, ya ce Hajiya za ki min ƙarin kuɗi fa? Ta ce baka da damuwa in dai maganan kuɗi ne. Bai zame ko ina da Sami ba sai ofis ɗin Alhaji Sambo. Yana zuwa kuwa yayi fakin da ita, ta ciro kuɗi ya kai dubu dubu nawa ta bashi. Bata ma tsaya ƙirgawa ba. Shi ma karɓa yayi yana washe bakinsa yana cewa a gaskiya ne, irin wannan hajiyoyin ai irinsu muke so. Ya kaɗa kansa ya ƙara wuta abunsa. Sami ko tana shigowa ofis ɗin tana yin knocking. Masinja ya ce ya dai Hajiya, me yake da buƙata? Ta ce na zo wajen Alhaji Sambo ne. Amma ki yi haƙuri, ya san da zuwanki? Eh, za ka iya gaya mishi ma ka ce masa Sami ta zo ko? Ok shikenan. Masinjan ya zo ya ce yallaɓai ka yi baƙuwa. Wace ce? Eh wai sunanta Sami. Ok to shikenan, a ce mata ta shigo ko? To shikenan ba damuwa ranka ya daɗe. Zuwa ya ce ranki ya daɗe an ce ki shigo. Ta ce ok to shikenan ba komai. Ƙarisawa ta yi ofis ɗin tana tafiya abunta tana wani karairaya mai jan hankali. Shi kansa masinjan nan ya koka da Sami saboda yadda take tafiya da wani takunta na ƙasaita. Tana tafiya cikin ɗago da kuma ɗaga wa mutum hankali ga duk wanda yake kallonta. Tana zuwa kuwa ta buɗe ƙofar ofis ɗin kai tsaye ko knocking ba ta yi ba. Tana shigowa ko ta yi kirif ta kulle ofis ɗin saboda ta san kwanan zancen ɗin. Tana zuwa ta zauna a kan cinyan Alhaji Sambo. Alhaji Sambo ajiyan zuciya ya sauke a hankali. Already daman Hajiyar tasa ta daɗe da tashi tana ta harbin iska. Kawai dai ya rasa ya zai yi ne, ya rasa abun yi. A hankali ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan wannan suman gashin Samin ɗin. Ya ce ‘yan matana ya aka yi ne? Ai na aza ba za ki zo yanzu ba. Ta ce haba Alhaji Sambo, ai ni da kai ka san cewa babu wasa. Ni da kai ka san cewa kaman dab da ƙasa ne ko ba haka ba? Ai ka san zai wuya ace ka kira ni ban zo ba. Ko da ace ina da uzuri, muddin uzurin nan tawa ce to zan iya kashewa in zo in maka naka. In ka kalla ka ƙiran ban zo ba to uzurin momina ne. Amma in ba haka ba ai uzurinka yana sama da na kowa a duniyar Allah nan. Allah ko Hajiya Samina? Kai kana wasa da matsayinka a wajena ko? Kai ka shirya ka wuce dukkan ma inda ma na kai ka saboda alaƙata da kai da kuma tarayyar mu shi zai baka amsan duk abin da nake faɗa maka. Gaskiya ne sosai. Na ga hakan kuma na gode matuƙa da wannan girman da aka bani da kuma matsayi. Ba komai, wannan ai yi wa kai ne. A hankali yake shafa suman gashin kanta yake wani tsantsi a hannunsa saboda Sami babu laifi in dai iya gyara ne babu laifi, tana wani ƙanshi sosai. Inda wani zai shigo ofis ɗin nan a yanzu zai rasa ƙamshin wa yake ji ne, ƙamshin Hajiya Sami yake ji ne ko kuwa ƙamshin Alhaji Sambo. Kowanne ba ƙaramin jin daɗin abin da ɗan uwansa yake masa yake ji ba. Haka Alhaji Sambo ya ɗaura hannunsa a kan ƙirjinta duk da cewa ma a cikin riga ne. Duk da dai cewa ma a cikin riga ne amma kuma dukkan wani daɗi ya bayyana, dukkan wani sha'awa da wani jin daɗi ya bayyana ƙarara a kan fiskan Alhaji Sambo. Haka yake shafa mata nonuwanta da yake cikin rigantar nan. Yana shafa ta ce haba Alhaji Sambo, sai ka ce wani wasan yara, kana so ka shafa min nonona amma kuma hannunka yana daga waje. Zip ɗin rigan ta kai hannunsa ta ce ja wannan ma Alhaji Sambo. Haka ya ja zip ɗin rigan, yana ja kuwa sai ga ilahirin riganta ya faɗi a ƙasa. Sai ga kuwa nonuwanta masu tsini masu tsayi sun wani bayyanowa suna kallonsa sun masa tsayuwan mashi. Wani ajiyan zuciya ya sauke ko bai san lokacin da ya ɗaura kanshi a kan ƙirjinta ba. Ya manna hakan nan ta ce haba ko kai fa Alhaji Sambo? Ya ce wallahi gaba ɗaya na gaya miki jikina ba ƙarfi ne na yi laƙwas. Ta ce yanzu kuwa jikinka zai yi ƙarfi. Ya ce ai kuwa ni shaida ne. A hankali ya ɗago da kansa Da kansa da ya ɗora a ƙirjinta, ya ɗaura hannunsa ɗaya a kan nononta ya matse. Wani laushi ya ji tamkar wani auduga ko in ce kuliya. Ya ce wayyo Allah, wato nonon ki fa akwai laushi sosai matuƙa yadda mutum ma baya tsammani. Ta ce Alhaji kenan, banda dai huranta ni, banda hura min kai. Allah ba haka ba ne, ke kin shina ai ba baran gaya miki abun da ba shi ne ba. Ta ce to shikenan, in dai ana huranta ni ma yayi yawa dai to mutum da ya san cewa iya matsayina. Ta ce wallahi ba haka ba ne, kai ai ka wuce haka. Gaskiya ne. Haka ya ƙara matse nononta da hannunsa, ya ƙara matsa sosai. Ta ce wayyo Allah. Ya ƙara matsewa karo na biyu. Ta ce wayyo Allah Alhaji. Ah, wayyo Allah na. Bakinsa ya ɗaura a kan ɗayan nonon yana zuƙa, ɗayan kuma yana matsewa da hannunsa. Ta ce Alhaji kenan, wayyo Allah na, wayyo. Ita kuma hannunta ta maƙale a wuyansa tana wasa da kunnensa, tana tsotson kunnensa. A take ta sa harshenta a cikin kunnensa tana tsotsa tana lashewa, tana wani mummurza harshenta a cikin kunnensa. Ya ce wayyo Allah na, zan zautu, wayyo Allah na. Ai gaba ɗaya wajen ma takura musu yayi, don saboda wajen ɗin ba zai ɗauke su ba. Tashi yayi da ita caɓat kamar wata 'yar bebi ya sa ta a bayan wuyansa. Babu inda ya dire ta sai can cikin bedroom ɗinsa. A nan ya dirar da ita ya ajiye ta. Kayan shi ya zare, ita ma kuma ta zare kayanta. Ya ce to ya kamata mu shiga mu je muyi wanka ko? Ta ce shikenan. Bathroom suka shiga. Bayan sun shiga bathroom kowanne dama already babu kaya a jikinsa. Kawai suka sakar ma kansu shaya. Haka suke wanka sosai cikin so da kuma kulawa. Sun yi wanka sosai sannan kuma sun wanke jikin juna. Haka nonuwan Sami yake wani zillo yake wani tsantsi a hannunsa. Haka ya wanke mata shi. Wajen wanke wannan ma ba ƙaramin mammatsa su yayi sosai ba. Sannan suka gama wankan su suka fito abinsu babu komai a jikinsu. Jikin fanka aka zo aka tsaya. Haka fankan nan yake kaɗa su. Sai da gaba ɗaya ruwan jikinsu ya tsane sosai gaba ɗaya. Kafin nan suka haura saman gado domin a je a ci gaba da sabon casu. Allah sarki, wannan kenan. Alhaji Babba yana kwance a ɗakinsa. Ƙarfe 8 ya yi na safe. Damuwar shi kawai shine ya tashi ya tafi ofis, amma gaba ɗaya ji yake jikinsa babu ƙwari. Ya rasa ma ta ina zai fara tashi ya tafi ofis ɗin. Yana kwance kenan yana wannan saƙe-saƙen ɗin. Ya ji an turo ƙofa an shigo, amma bai juyo ba domin ya kalla ko wace ce ko wane ne ba. Hajiya Sa'a ne, wato matan shi kenan. Tana zuwa ta haye kan gadon ɗin, ta yi masa wani cakowa, ta jawo shi ta manna shi a jikinsa. Ta ce haba Alhaji, tun ɗazun kake ta kwanciya bayan gaba ɗaya ka san kai nake jira. Ya ce to me yake faruwa? Ta ce haba Alhaji, wallahi ina da buƙatan ka ne Alhaji. Wallahi Alhaji kai ma ka san ina buƙatan ka sosai, seriously. Ina so in ji ka a jikina ne Alhaji. Don Allah Alhaji ka tashi mu je muyi wanka. Haba ke wallahi kin fiye takura. Abun nan kan ba mun yi shi da daddare ba ne? Haba Alhaji, gaba ɗaya ruwa nawa kai? Ya wuce ruwa biyu kai ne? Ruwa biyun ma kawai dai a ce ruwa biyun ne, amma ba wai ka cika ruwa biyun ba ne. Don Allah Alhaji mu je ka yi wanka. Haka ya so yana ta tsuka ya tashi ta riƙe hannunsa zuwa toilet. Suka je suka yi wankan su sosai suka canja zuwa yadda suke a da. Jikin shi ya ɗan sake sosai ba kamar da ba. Ta ce haba Alhaji ko kai fa. A hankali ya kama hannunta, ita ma ta riƙe hannunsa. Suka zo suka kwanta a gado. Suka ci gaba da faman ƙara more junansu sosai. Haka suke more junansu sosai. Kowanne yana aika ma ɗan uwansa saƙonni. Hajiya kan in ban da ƙara mannewa a jikin Alhaji na take yi, babu na take yi. Shi ma kuma abin da yake so kenan. Amma ganda da kasala gaba ɗaya ya hana shi. Sannan kuma ya manta ma gaba ɗaya akwai appointment nasa da suka yi. Za su haɗu da 'yar shilansa wato Zaƙi. Wata 'yar shila ce 'yar madaidaiciya wanda take bala'in son jikin Alhaji Babba. Yanzu haka sun yi da shi ƙarfe 12 za su haɗu a wani hotel da suka yi agreement tun shekaran jiya. Amma shi gaba ɗaya ma ya manta. Kuma yana kwancen nan fa tunani yake ko zai tuno wannan abun ɗin. Amma bai tuno ba. Ita kuma Hajiya Sa'a ta kalli mijin nata ya shiga wani duniyan tunani ba ma da ita yake tare ba. Ta ce haba Alhaji, me kake tunani ne? Haka ta haɗe bakinsu waje ɗaya tana tsotson bakinsa. Shi ma tsotson bakinta yake yi. Ya ce hmm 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 hmm, babu komai. Kawai dai kawai dai. Ta ce kawai dai menene? Dan Allah ni bana so ma tare da kai kana tafiya wani duniya. Shikenan ki haƙuri. Ni ma kaina ban san ina na je ba.
Haka suke ta faman wasa da junansu. A hankali dan ya san cewa idan fa ba zura mata wutsiyar nan ya yi ba har ya kawo ruwa ba, ba za ta iya ma barinsa ya fita ba. Ai a hankali kawai sai ji ta yi wutsiyarsa yana faman shiga ƙasanta. Tana so ta buɗe baki amma ina, ai tuni ya aika mata saƙon wutsiyarsa a ƙasanta. Haka ya cika mata wajen dam da wutsiyarsa. Haka yake famfa mata gwatso yadda yake da buƙata. Gwatso kan iya gwatso fa ta karɓe sosai matuƙa gaya. Haka yake zunkuɗanta yake kara mata gwatso. Ita kuma idan ban da ihu, "Wayyo Allah na, wayyo, wayyo Alhaji na, Alhaji na a hankali fa, Alhaji a hankali don Allah." Ya ce, "A hankali bayan ina bacci na kika je kika ɗago ni, yanzu kuma ki ce wai in miki a hankali? Ai wallahi sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi." Haka yake sunkuɗanta, yake haƙarta, yake buga mata gwatso sosai yadda yake so. Ta yi magiya iya magiya akan ya sake ta, amma shi fa babu ruwansa dan bai ma kula da ita ba, bai ma san tana yi ba. Sai da ya yi iya abin da ya kamata ya yi, ya yi mai isarsa. Ya sa Hajiya Sa'a kuka da hawaye caɓe-caɓe, sai ga manya suna kuka sun ji wutsiya. In ce dama ashe manya ma suna jin wutsiya ne haka su dinga yin kuka. To in ma ba ku kalla ba ni kan na kalla saboda na kalla Hajiya Sa'a har da magiya take tana kama wutsiyar mijin nata akan lalle sai ya cire mata wutsiyar daga ƙasanta, shi kuma ya ƙi. Sai da ya babbanka mata a take ruwa ya zo yana buga mata ruwa kuwa ruwan nan yana shiganta. Ai ji kai gaba ɗaya ta ƙanƙame mijin nata, ta ƙanƙame shi sosai a jikinta, ta hana shi ya tashi, ta riƙe shi gamgam sannan kuma tana jin azaba ga kuma daɗi. Shi ma daɗin yake ji ya ƙara ƙanƙame ta ya manne ƙasan shi da nata yana ihun daɗi yana ta sambatu. Ita ma kuwa sambatun take yi saboda ita kanta bata san ma ya aka yi hakan ta faru ba. Wayyo Allah Alhaji. Ah, wayyo Alhaji Sambo. A'a, wayyo Allah na. Alhaji dan Allah kai min a hankali. Wayyo Allah na. Alhaji Sambo fa shi kanshi bai san ma ya aka yi hakan ta faru ba. Sannan shi bai san cewa ma yana kanta ba. Kawai dai shi damuwarsa kawai shine ya samu sukunin samun ɗaga ta. Haka mani ɗin nan sai da ya gama shiga jikinta gaba ɗaya kafin nan ya fara sassarfan sake shi. Kafin nan fa a hankali ya fara ƙoƙarin dawo da hayyacin shi gare ta. Ya dawo da nutsuwansa. Wani ajiyan zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Wayyo Allah na. Hai, gaskiya Hajiya na gode sosai. Hajiya Allah ya miki albarka. Hajiya Allah ya miki albarka." Alhaji Babba kan albarka yake ta sa ma Hajiyarsa saboda ta ba shi gamsuwa sannan kuma ta ba shi nishaɗi. Ita kuma gaba ɗaya jikinta ya mutu saboda an zuba mata fresh milk mai daɗi da kuma tsantsi mai kuma ratsa sassan jiki ya shiga saƙo da lungu domin ya je ya yi ayyukan da aka tura sai ya je ya yi. Hajiya Sa'a kan ta ji babu shuga sosai matuƙa gaya. He da ta ji babu daɗi, babu sanyi, babu wani mafita kafin nan Alhaji Babba ya ɗaga ta yana mai da numfashi. Faɗuwa yayi a gefe yana ta faman haki. Hmm, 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 kamar ranshi zai fita. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode matuƙa gaya. Wayyo Allah na. Sannan kuma masoya taskar Audio Novel, ina farin cikin sanar da ku cewa akwai magani na mata ga mai buƙata sai ta yi magana. Sai ta yi magana domin a ba ta maganin nan saboda maganin yana da matuƙar amfani sosai. Maganin yana aiki iya aiki. Yana aiki a fannin idan nononki ya zube ko nononki ba kya so ya zube, to akwai maganin da za a baki. Nononki zai tsaya car tamkar na budurwa. Za ki haifi yara da yawa amma nononki yana tsaye. Sannan kuma akwai magani na ɗaukewan sha'awa. Idan mijinki ya zo saduwa da ke zai ji ki babu daɗi, zafi hakan nan kina mita yana mita. Za ki ga ya tashi a kanki ya fita abunsa. Ina zai je? Zai je ya nemo na banza saboda su suna gyara kansu. A muddin kika samu maganin sanyi ne kika gyara kanki, gabanki zai yi daɗi, zai yi ruwa, zai yi daɗi kuma shi ma ya sha, mijin naki ya sha. Haka da kuna mu'amala na aure. Kowanne yana jin daɗin mu'amala da ɗan uwansa.
Za ki ji farkon tashi yana cakwara, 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 cakwara ruwa. Daga baya kawai sai ki ji yana cewa, "Ah, wance, wance Allah miki albarka, 'yar aljanna, kaza, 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 waye ya mutu ya dawo." Za ki ji magiya mara sandi fa sun fiye ƙirga, me ya kawo haka?